Fassarar mafarkin wanda ya ga yana tafiya da mace kuma sai ya ga macen ta zama macijiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir da ke kan YouTube da TikTok, yau kuna tare da mu akan fassarar wannan mafarki na wanda ya ga yana tafiya da mace, yana riƙe da ita ko suna tafiya tare, sai ya ga misali matar ta zama macijiya. So shi wannan mafarki nasa me yake nufi? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya ga yana tafiya tare da wata mace, shi asalin wanda ya tambayar ya ce ya gan shi yana tafiya da wata mace har yana rungume ta, amma kuma sai kuma ya ga ta zama macijiya baƙa ƙatuwa. So shi idan mutum ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce mafarkin yana zama gargaɗi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa game da yaudararsa da za a yi ko cutarsa. Ma'ana duk wanda ya irin wannan mafarki ana mar gargaɗi da cewa ya kula da cewa za a yaudare shi ko kuma za a cuce shi. Malamai suka ce mace ta rikide ta zama macijiya yana iya zama alamar cewa akwai wani mutum da yake nuna maka soyayya a cikin rayuwarka ko yake nuna maka alheri a zahiri. Malamai suka ce amma a ɓoye yana ɓoye maka ƙiyayya ne, a ɓoye maƙiyinka ne. Malamai suka ce ko kuma a ɓoye yaudararka yake so zai yi, ko kuma dai a ɓoye cutarka yake so zai yi. Don haka malamai masana mafarki suka ce wannan mafarki ne ga duk mai mu'amala da jama'a ko mai mu'amala da wasu harkoki na rayuwa, na shugabanci ko kuma a jagoranci ko wani abu. To ana nuna masa idan ya yi irin wannan mafarki ga wata mace, ko yana kwance da ita ta zama macijiya, ko kuma yana tafiya tare da ita ta zama macijiya, ko ya rungume ta suna tare suna soyayya haka sai ga ta zama macijiya. Malamai suka ce wannan mafarki gargaɗi ne ga mai mafarkin da ya tashi ya sa ido wajen suwa yake mu'amala da su, sannan kar ya sau jiki da su, domin wani mutum ne da yake son ya nuna masa soyayya ko alheri ko kuma kyautatawa, amma kuma a ɓoye munafiki ne, a ɓoye macuci ne, a ɓoye kuma yana riƙe da wata illa ne a ransa wadda yana jira wannan ɗin ya ɗan kauce kaɗan ko kuma hankalinsa ya ɗan rakkana kaɗan ya cutar da shi ya illata rayuwarsa. Wannan shi ne. Malamai suka ce sanai idan mutum ya yi irin wannan mafarki na mace ta rikide ta zo macijiya, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni da shiga fitina ko wata jarrabawa. Don haka malamai suka ce mutum ya ga ya rungumi mace a mafarki, wannan rungumar macen da ya yi, malamai suka ce mafarkin yana iya nuna a kusanci, don duk wanda ka jawo shi jiki har ka rungume shi, to ai yana nuna ya kusance ka, ya zama dab da kai, ya zama a jikinka. To duk wanda ya zama a haka, to malamai suka ce yana nuna maka kusanci ne tare da kai. Malamai suka ce a yayin da maciji kuma ya shi maciji yana wakiltar fitina ne, ma'ana shi macijin yana nuni da fitina ko kuma jarrabawa. Don haka malamai suka ce a ko wani abu da zai iya jawo maka matsala idan baka yi taka tsantsan ba. Don haka ana so mai irin wannan mafarki ya mai da hankali, ya sa ido a duk abin da ya san zai zama masa matsala, sai ya ƙoƙari ya nisance shi, domin wannan abu zai zo ya illata masa rayuwarsa ko ya bashi damuwa. Sannan malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi irin wannan mafarki cewa ga wani mace ta zama macijiya, kai ko da namiji ne kaga kuna tafiya da shi a mafarki sai ya juya ya canza daga mutum ya koma maciji, to malamai suka ce ka yi taka tsamtsam da shi, ka kula, lalle wannan mutumi zai zama maka bala'i, zai zama ma damuwa, zai zama maka illa idan ba Allah ya kiyaye ka sa ido ka san mafitar da zaka ɗauka a kansa ba. Don haka malamai suka ce maƙiyi ne mai ɓoye kansa a cikin masoya. Don haka malamai suka ce wannan mafarki a maciji alama ce ta maƙiyi. Canjawar mace zuwa macijiya kuma ko canjawar mutum zuwa maciji yana iya nuni da cewa wanda aka yarda da shi Zai zama sanadin fadawarka damuwa ko kuma cuta. Ma'ana dai, wadda duk kai mafarkin ya zama maciji kuna alaƙa da shi, to malamai suka ce wannan mutumin zai cutar da rayuwarka ne bayan ya nuna ma soyayya, ko kuma zai illata ma rayuwarka ne, ko zai jawo maka masifa, ko zai sanadiyar faɗawarka cikin wata masifa a cikin rayuwarka. Don haka sai ka mai da hankali, ka sa ido, ka gane su wane ne za ka yi mu'amala da su. Duk wanda Allah ya buɗe maka sirrinsa a mafarki ka gano yadda yake, to malamai suka ce kai iya bakin ƙoƙari ka raba kanka da shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da muminai cewa su kiyayi maƙiyansu, kar su sau jiki a jikin maƙiyansu, kuma hakan zai iya zama musu illa. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Iya nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.